Sarauniya TV, tashar al'umma.
Wanda kike jira ne har yanzu? Eh? Tun ɗazu jiran ki nake yi, ki haɗa kayan ki ki fita daga gidan nan, Izatu. Ba na son ƙara ganin ki ma daidai da na minti ko ɗaya ne, ba na son ganin ki a nan gidan. Ki yi ki ɗauki kayan ki ki bar min gidana kawai.
Umma, dan Allah ki tausaya min, ki bar ni na zauna inda mahaifata take. Umma, idan na fita ban san inda zan tafi ba, dan Allah.
Dakata. Zancen zama a mahaifarki babu shi, ya ƙare, domin ba na ƙaunar ki. Kwata-kwata a zuciyata na tsane ki, Izatu, don haka ki tattara ki bar min gida tun kafin in furta miki kalmar la'ana, na gaya miki.
Umma, zan tafi. Amma kafin na tafi ina neman albarkarki, saboda na san ba zan sake haɗuwa da ke ba.
Ki mun afuwa, ki yafa dukkan laifi na mahaifiyata. Fishin ki ya sani na yi karaya, na rasa yadda zan da rayuwata. Yau zan yi rashi dukan alama, na rasa wa zai bani gata. Fishin ki ya hannun sukuni, ya sanya zuciya bakanta. Ki tausaya ki bani dama, ko hankali na za ya kwanta. Ki share dukkanin hawaye da ke zuba idanuwana. Yanzu ban kwana nake, ban san inda zan je ba. Wayewar safiya kamar dare nake duba, ko mafarki nake, sanin hakan sai dai Rabba. Yau zan shige duniya na ƙyale duka 'yan uwana. Me maka ɗau duniya yau tausayi ya yi karanci, wai mace mahaifiya za ta so ka faɗa kunci. Na kalli rayuwar ɗan adam ta yanzu ke sakan na yi takaici. Na bar wa Rabu komai, shi zai jibanci lamarina.
Sarauniya TV, tashar al'umma.